To, alhamdulillah, ranka ya daɗe, me za ka ce a game da siyasar kuɗi, wadda za ka ga mutane suna ba da kuɗi su ce a zaɓi wannan jam'iyya ita ce adalci ko kuma da sauransu? Wani irin mataki, wani irin abu za ka ce a game da wannan abin ganna?
To, irin wannan shine babban matsala wanda muke so mu kauda kuma mu ilmantar da al'ummanmu. Daman ita al'umma an barta ne an sake ta ba ilimi. Da al'ummar da bata da ilimi, daman komi ka ɗora a kanta zai tafi. Abinda muke ƙoƙari mu ga an wayar da kan mutane, mutane idanuwansu sun buɗe, kwakwalensu sun samu saiti, ya zama na cewa ba za ka iya zuwa su sai da 'yancinsu ba. Saboda a matsayinka na ɗan ƙasa, yana ɗaya daga cikin haƙƙi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ma sai ya tambaye ka ce me kai wurin zaɓe, wa ka zaɓa? Shin ka zaɓi wani ne domin kawai abin da ka ga dama, ko ka zaɓe shi ne domin kana da yaƙini da tabbacin cewa ko da tsammanin cewa zai aikata alkhairi, zai taimaka ma al'umman nan ta tsira? To idan kai kuma kana cikin waɗanda suke anso kuɗi, ɗan baranda ne, ko ka anso kuɗi domin a ɓatar da al'umma, wannan al'umma ita ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu da ita, kuma wadda Allah Subhanahu wata'ala ya bada umarni ma cewa a hito a yi jihadi saboda ita domin ta ɗore. Amma ka ɗauko kuɗi kana yi, to ka jira lokacinka. In ma ka ƙare lafiya, in ma ka ƙare ka bar duniya ɗin, to za ka je wajen alwarisul warisin, wanda shine magajin magada. Za ka zo ka haɗu da shi. Duk abin da ka samu don an baka abin duniya, za ka bar shi nan, zai koma na Allah ne. Za ka je ka haɗu da Allah. Allah Subhanahu wata'ala zai tambayi 'yan wuta ya daɗin duniya, za su gaya mashi ba su taɓa jin daɗi ba a duniya. Zai tambayi 'yan aljanna bayan tashin alkiyama ya wahalar duniya, su ce ba su sani ba. To yanzu mutum da kanshi sai ya yi ma kanshi karatun ta natsu ko ya yanke ma kanshi hisabi cewa ya zani, wane nike so, daɗin duniya ko daɗin lahira? Rikita mutane, batar da mutane kada su yi abin da ya kamata, kada su fidda kansu daga fitina, ko zani yi abin da nike so ne, wanda kana ganin kamar wasa ake gaya maka cewa wannan abun wasa ne, ana ce maka za ka haɗu da Allah, za ka zo ku haɗu, za ka haɗu da shi, zai ma hukunci. In kana jin wasa ne, to akwai waɗanda suka yi fasadi a kan ƙasa sun fika, suna da dukiya, suna da mulki, suna da komi da komi, ba abin da ba su da shi. Sun yi, Allah ya halakar da su cikin sakan. Suna nan ma ya ce zai ajara jikinsu, gangar jikinsu ya zama izina, ya zama wa'azi ga sauran mutane. Ni na je na ga gangunan jikin duk wani fir'auna da aka yi a Egypt, suna nan an busar da jikinsu, suna nan ana ganin su. Fir'aunan da ya yi duk abin da na Annabi Musa ma duk suna nan, zaka gan su, ga su nan. Mu na je duk na gan su sun zama kamar 'yan tsana, kamar 'yan bebi, ga su nan. Ba inda ban shiga na gani ba, wannan izina ce na gani. To mujirimi ko wani mutum ne wanda yake jin shi ya iya wula, ya iya shegantaka a kan doron ƙasa, ya je ya yi halakar da al'umman nan, ka kauda masu tunaninsu. In shi za ka yi, ka ɗauke shi sana'a, ka je ka yi. Ai Allah yana nan a madakata, ya ce mana yana nan yana jiran kowa, kuma Allah baya gaggawa dan ya san shi ne Allah. Lalle za ka dawo wurin shi, lalle makoma a wurin shi take, komi kuma nashi ne, shine magajin magada. To in za ka nema, ko dai ka nema ta hanya mai kyau ka samu, ko kuma ka nema ta hanyar banza, Allah dai yana nan na jiran ka kuma yana ganin ka, kuma shi ke badawa ma. Dama in ya baka ka nema ta hanyar sharri, yana so ya gwada ka, ya jarabe ka ne da wani abu wanda kai baka tsaya kai haƙuri ba, ko ka je ka neme shi ta hanyar muguwa hanya. In ka bi shi a hankali, za ka iya samun shi ta hanyar alkhairi, kuma ka yi amfani da shi ka samu alkhairi, kuma ka taimaki mutane duniya da lahira, kowa ya tsira daga kai har su. To zaɓen kuɗi shine babban halaka da muke ciki yanzu, shine babban halaka da mutane muke ta kiransu cewa ba jam'iyyar yayi bane ba, ba tashe bane ba, ba kyale-kyale bane ba, ba hoto bane ba na azzalumai, ba menene da ake ta yamaɗi da ana ta tafiya ana wannan ba, ba motoci bane ba. Zaɓe ba shi bane ba. Zaɓe, ka zaɓi sahihin mutum, ka zaɓi mutum wanda ya san abin da yake, wanda ya san menene zai maka, ya san ciwon kanka, ya ciwon ka, ya san ciwon kanshi, ya san mutuncin kanshi, ya san mutuncin ka. Shi ne za ka nema, ba azzalimi ba, ba ɓarawo ba. Cikin 'yan takarkarin da muke da su yanzu a cikin jihar Katsina, akwai 'yan takara wa'anda yau ya kamata a ce akwai suna da takarda Na certificate cewa sun mutu saboda wasu ayyuka na asha da suka je suka aikata wani guri, aka kama su aka ɗaure, amma aka yi takardan bogi cewa sun mutu, aka hiddo su saboda shari'ar mu ta lalace, irin wanda na nuna muku na ce zan gyara kanta. Aka biya kuɗi aka fiddo shi da takarda. A matacce yake, ya kamata a ce ko yana prison ko kuma yana kabari yadda aka rubuta aka ce ya mutu. Amma yau gashi an kawo shi ya hau wata jam'iyya wadda daman ta gana ma mutane azaba, ta yi ci amanan mutane, ya ci amanan mutane, ya riƙe bashi, ya ci kwashe kuɗin al'umma, ya cinye kuɗi da aka ba da na maganan a ce a zo a tallafa ma al'umma na wakiltar su da ya taɓa yi ko wani abu, amma ya sa aljihu, ya ci amana. Shine yanzu ake so a saka mai, a mai godiya, a ce ga jihar nan ka da kashe mutanen nan waɗanda suke cikin masifa, rashi na duk abin da kake nema na rayuwa. Shine aka zo a mai sakayya, aka ce ya zo ya gwamna. Irin abin da ake kenan, wanda ya kamata yana gidan kaso ko gidan gyaran hali. Sai kuma wani shi kuma wanda mun san shi, kowa ya san shi a cikin jiha, baya da komi, bai da kowa, bai da ko sisi, haka ya ɗago haka tafiya, an ba shi wani dama ta wakilta al'ummar jihar Katsina, ya je ya dawo da mahaukatan kuɗi. Mun san irin dambarwar da aka yi ta wajen tallace-tallacen abubuwan da ya kamata ya kai ma al'umma, ya yi amfani da su, ya yi kwangiloli, ya yi menene, ya samu kuɗi. Yanda lokaci zai zo idan muka haɗu wurin musanya ba'asi da za a yi na mi zan ma jihar Katsina, mi za mi wani azzalimi ko wani mugu ko wani wanda bai da cancanta ya zo ya yi, za mu fallasa, za mu tona su, mu gaya wa al'umma ta ga yanda suka je suka ci amana al'umma, ga yanda suka ci amana. To irin wa'annan mutanen ne yanzu suka zo aka kawo su. Wasu ma ba su da hankali, ba su cikin hankalinsu, wasu dan saboda shaye-shaye. Amma inda ƙasar da ke da hankali, idan aka kama ka da shaye-shaye, ka shiga ƙasan da shaye-shaye, kashe ka ake yi. Mu ga mun nan wa'anda ana ta magana ana nuna cewa shaye-shaye suke, shine aka ce ma ka zo dan Allah mu ka zama mamu sarkin shugaba na mahaukata, dan mu duk mahaukace ba mu da hankali, ka zo kai mana shugabanci. Shi abin da ake cewa kenan, in ka ɗau mashayi ka bashi shugabanci, ai kai ma ka zama mashayi. Ya shugaba ya al'umma? Mutane dole ne su tsare mutuncinsu, su tsare kimarsu. Bayan wannan akwai wanda shi yana nan ma, shi abin da ma ya tarkata al'umman ma ce bai ƙauna da tashi ta gidan shi da ta komi, saboda shi kan shi ne ya buga, bai da hankali, shi mahaukaci ne shi kuma. Amma an ce ya zo ga tukuicin hauka, sarkin hauka, ka zo kai mamu shugabanci. So wa'annan abubuwan ne muke so mu gyara, mu nuna ma mutane cewa ba dole ne sai mun bi diddiki, sai mun karanta, sai mun san wake takara, waye ne dan takara, menene mu ba da ba'asin shi, mi yayi, mi yayi, ina ya je, ya yake, ya rayuwar shi take. Duk wannan abubuwan su ne ya kamata a duba a gani, sannan sai ka zaɓi shugaba. Amma abin da ake so ga shugabanci, ana son shugaba ne wanda yake da fikira, wisdom, hikima, wanda Allah ya ce man yu'til hikmata yu'ti khairan kathira. Duk wanda Allah ya ba wannan hikima ko wisdom din na Allah ya ba shi alkhairi mai yawa mai ƙarfi, to shi ake nema. Shugaba wanda zai yanke hukunci kan abin da ba a yi a gaban shi ba, ya yanke shi kamar a gaban shi aka yi, shine ake so, ake nema. Bayan wannan ana neman shugaba mai ƙarfi, mai ƙarfi, matashi ake nema, lafiyayye, wanda zai ɗauki nauyin da dambarwa da rigiman wannan mukami da zai ɗauka, shi ake nema. Bayan wannan ana neman shugaba wanda yake da ƙasƙantar da kanshi, bai san shi wani abu ba ne ba, wanda duk inda ya kamata za ya shiga gwata, zai hau jaki, zai hau keke, zai hau babur, zai tafi ƙasa, baya tsoron al'umma, al'umma na ƙaunar shi. Abin da ake nema, ana neman shugaba wanda zai ba da misalai na halayya na kirki, ba shugaban da zai zo ya nuna mamu kawalai ne kawai abokan shi da su yake tafiya, harkar lalata 'ya'yan mutane za a yi a matsayinka na shugaba, koko shaye-shaye za ka yi, koko za ka zo sata ne za ka yi na mutane, dan cikin dare guda dan ka ba da naira biliyan guda an zaɓe ka, ka zo ka zama kana wakiltar jam'iyyar ka, ka taho, me za ka yi ma mutane? Misalai ake so na halayya masu kyau, misalan tarbiyya, misalan kaskantar da kai, misalai na jawo yara waɗanda ke rashin ji da wani abu, ku zo mu gani, ku mu fita mu je ga abubuwa na kyawun halayya da za ku yi, abubuwan da za mu yi, gashi ku zo mu yi, mu ba da misalai. Amma Irin wannan abin da muke yi, wannan na ba da ɗan gajeren irin qualities ko irin abin nan halayya da ake nema na shugabanni na gari.
Ranka ya daɗe, to ai shi alƙawarin Allah baya canzawa. Baka tunanin mutane mu muka canza, sana mu ma Allah sai ba mu shugabanni daidai yadda halin mu yake?
Eh, ai shine ai Allah din ya ce dama ai bai canza al'umma, wata al'umma sai ta canza da kanta. Shine ai muke kira din cewa al'ummar ta canza da kanta, duk da an hana ta ilimi, duk da an sa mata talauci na da gangan. Wannan ma rashin ilimi shi ma na da gangan ne. An mai da al'umma kan gwiwoyinta, ba ni ba ni kawai take yi, ciki na ciki na, yunwa nake ji, ba ni kaza ba ni kaza. Kowa bai da mutunci, kan kuɗi yake. Haka suka mai da al'umma, saboda an sa talauci, an ƙaƙaba ma mutane talauci, saboda sun san yadda ake amfani da talauci wajen mulka al'umma, a murza su yadda aka ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a Allah ya raba shi da talauci mai gigitawa sau biyar a rana. Yanzu kau muke cikin talauci mai gigita, kowa a gigice yake. Yanzu nan nake gaya maki, ba da daɗewa ba na gaya maki, kashi 94 na al'ummar jihar Katsina suna a gigice suke. An gigita mu, an gigita mana mutane. Mutanen mu na cikin gigituwa na rashin komi: tsaro, ilimi, tattalin arziki, abinci, lafiya, muhalli ma mai kyau. Sauro kawai duk inda kai dama Katsina ana labarin Katsina da sauro. Ka kwanta ma kai bacci mai daɗi tashin hankali ne. In ka tashi ma bacci bai ishe ka ba, a gigice kake. Ko shi kai aka baka da shi, ba a barka ma da sauran wa'annan.